Fyaɗe wace hanya ce da 'yan maza ke bi ta hanyar lallaba ko tursasa 'ya'ya mata domin biyan buƙatansu. Sunana Halima Abubakar daga shafin Potiskum TV 360 Online. Ku biyo mu cikin rahotannin. Wani kira za ka yi wa al'umma domin ƙaurace wannan matsaloli da suke afkuwa na fyaɗe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Farko dai ina so in ja hankalin al'umma baki ɗaya, kama daga wato shugabanni, iyayen yara da kuma matasa da kuma duk al'umma baki ɗaya kan wani al'amari na fyaɗe da ya addabi jama'a a wannan lokaci. Kusan gaskiya dukan wato kamar society da muke da shi ana fama da wannan matsala, kuma maimakon a ce ma ana samun misali ci baya, abin sai gaba gaba abin ke ƙara faruwa. Da a yadda muka sani ko kuma muka ji, za ka ga cewa wani abu yana faruwa da wasu wanda kamar wanda suka ɗan kai wasu shekaru 7, 8 zuwa 10. To amma abin sai ya kai ya kawo yanzu wa'anda ba san ma menene rayuwa take ciki ba, ba san ma wata ma magana ba ta iya yi ba, sai ga an zo an yi mata fyaɗe.
Shi magana na fyaɗe, maganan Allah, abu ne na rashin kirki, na rashin adalci. Shi duk lokacin da ya kamata mutane suna ji akan duk wanda zaka mata fyaɗe, zaka sa a zuciyarka yar wata ne, yar wani ne, sannan uwar wani ne a gaba. Yau in aka ce an yi a naka, ba za ka ji daɗi ba, kuma ranka zai ɓaci. To in har za ka so naka, shi ya kamata kai ma kare mutuncin na makwabcinka ko na wani.
Matsaloli sun kasu ya kai kamar kashi uku. Matsala na farko, wani yakan kawo malamai na tsubu suke sa mutum don ya lalata da yarinya karama domin tafiyar da harkokin arziki na duniya na yanzu. Na biyu kuma, lalacewan iyaye game da barin yara kara zube suna yawo ba sana'ar yi, wasu kuma wannan tallace-tallace yake haddasa musu wannan fyaɗe. Na uku kuma, samari, ya'ya irin ya'ya wanda ba su da tarbiyya, su suke bin yara ƙanana domin ba su da kuɗin da za su biya babbar yarinya su yi lalata, sai su amfani da ƙaramar yarinya ba tare da sai sun ba ta kuɗi ba. Shine babbar matsalar da take kawowa ake yin fyaɗe a yara, amma rashin kula na iyaye shi yake kawo wannan matsala ta haddasa haka.
Matsalan iyaye, iyaye nasu ɗora talla a yara, kuma suka ɗora talla a yara, idan ba su iyo ciniki ba ko kuma sun iyo bata ko menene ne, sai a zo a yi ta dukansu, ko kuma idan suka fita ba su yi ciniki ba, sai a ce, "A ina kika zauna? Me yasa baki kasuwancin ki ba?" Sannan su kuma yaran sai su ji tsoron haka. Daga wannan daman kuma su kuma mutanen banza sai su samu wannan daman, sai su zalunci wa'annan yaran, su fake da wannan abu, su janyo su, su dan ba su wani abu, su musu juye na layin abinci, wani abubuwa, su ba su kyautan kuɗi na wani abubuwa dai, wani ma minti ma ake bata, zaka ta abin ta amince da kanta.
To, wani lokaci shi kusantan su 'yan mata ko 'yan mata wanda adolescent 'yan mata kenan. Misali, yawan kusantan da yadda suke mu'amala da su samari, shi yana kawowa irin wa'annan. Ɗaya kenan. Na biyu, ko ba haka ba, talla kansa shi ma yana haifar da yawan fyaɗe ɗin.
Gaskiya jama'a su ji tsoron Allah, har ga Allah, don wani ma shirka ne, ayyuka kala-kala gashi nan shi yake sawa suke fyaɗe a yara ƙanana. Allah ya rufa.
'Yan mata za ki ga suna yin wani shiga wanda bai dace ba, sannan kuma ba a killace su a gidaje. Za ka ga mace ba makaranta take zuwa ba so, amma za ki ga tana fitowa tana yawan yin ma'amala da maza, tana yin taɗi irin wanda bai dace ba, tana yin wani shiga na banza haka. Babban abin da yake kawo fyaɗe wannan abun dole zai kawo fyaɗe, saboda shi ɗa namiji yau ana yawan yin cuɗanya da shi, gobe a yi, jibi a yi, dole zai kawo zuciyarsa ta ɗarsa masa wasu abubuwa wanda kuma idan ya nemi ya yi mata bayanai, idan ta ƙi gamsuwa, tana ƙin gamsuwa, dole zuciyarsa za ta ɗarsa masa wasu abubuwa akan to me ya kamata ya akan wannan al'amurorin.
Tallan da yara suke yi irin 'yan under wannan 8 years, 7 years, har ga Allah ni in dai ya mace ne, a iya zamana da na yi bincike, ba shi da amfana har ga Allah.
Da irin wannan tallan ne su nan irin lalatattun mutanen suke haɗuwa da su, da yake yara ne kankana, to an fara nuna musu kuɗi. Shi kuma malalaci da kuke gani, duk abin da zai bayar don ya ɓata yarinya, shi a wajensa ba wani abu bane. Zai kwaɗaita ta da irin abubuwa daban-daban wanda har zai kawo ya sayi zuciyanta har ya yi lalata da ita. Amma yarinya, kyan yarinya idan ta tashi tana cikin gidansu. Ita mace, tallan mace kwata-kwata ma shi ba shi da wani fa'ida fa.
A addini na Musulunci ko na Christian, kowanne mun karanta mun gani cewa fyaɗe haramu ne, kuma bai dace kowane al'umma ya dinga yi ba. Ya kamata mu yi wa kanmu hisabi. Idan ɗanka ne ko ƴarka ko ƙanwarka aka yi wannan abin, ya za ka ji a cikin zuciyanka? To ya kamata mu dinga adalci a kanmu, mu yi abin da Allah yake so, mu so wa kanmu abin da muke so wa 'yan uwanmu. Bai dace jama'a a dinga yin fyaɗe ma 'ya'yan mutane don an ga sun fito talle ba su da shi a matsayinsu na masu ƙananan ƙarfi. Jama'a su dinga yin amfani da wata dama domin su cutar da su, su cutar musu rayuwa ba. Bai kamata ana yin haka ba. Dan Allah dan Annabi, ya kamata mu gyara.
To ta wani hanya za a bi a magance wannan matsaloli da yake faruwa?
Za a daƙile wannan shine hukuma ne za ta sa kai, ta sa ido akan duk mutumin da aka same shi a matsalar raping, a ɗauki kwakwaran mataki da hukuma. Dama yana na constitution a rubuce, idan mutum ya wannan abin, hukuma za ta zartar masa wannan hukuncin a kansa. Shine kawai zai kawo daƙilewan wannan abu. Sannan kuma iyaye da suke tare da 'ya'yayensu, ai mu ma muna da 'ya'ya. Yanzu 'ya'yana suna gida, daga makaranta sai dai gida. In na bar su kara zube, irin wannan matsala za ta iya samun su. Rashin kulawa na iyaye yake kawo wannan matsala.
A ji tsoron Allah. Idan iyaye suka ginu akan jin tsoron Allah, suka sake gina 'ya'yansu akan jin tsoron Allah, akan duk inda suke, duk inda suke Allah yana ganin su. To wannan shine babban abin da zai kawo mana sauƙi a yanayin fyaɗe da yake da addabar.
A wannan ya kamata iyaye dan Allah su ja hankali kuma su ba da hankali da kula a 'ya'yansu mata da 'ya'yansu maza. Dan yanzu ko shaye-shaye, majority za ga shaye-shaye da ake yi, majority iyaye ne suke sa abun yake zama rampant. Ya kamata in ɗanka magariba, isha, ka yi sallah, ka kana kula da movement ɗinsa. In kana kula, in Allah da za a samu sauƙi. Amma in rashin wannan kulan ne gaskiya ke kawo mana ci baya a society.
Ina kira ga iyaye, iyayen yara, ina kira su ba da hankali da kula wajen sanin yadda 'ya'yansu suke zuwa. Kai, ba ma sai wai da suke zuwa talla ba, tunda ai yanzu mun samu labarin cewa akwai ƙanƙanan yara wadda ba su wuce watanni, shekara 2, 3, 4 ba. Kaga wannan ba talla suke zuwa ba. To ya ake haka ke faruwa da su? Ya kamata ka fuskanci wane ne zai kira kamar yarinya, ya kira ta, ko kuma ka ganta ya riƙe hannunta, ko dai wani abu, ko kuma ya bata wani abu wadda shi ba makusancinka ba ne. Kai, ko da ma abu makusancinka ne, idan ka ga alaƙarsa ya yi yawa da ƙananan yara, musamman ma yara mata, to ya kamata a sa ido a rinka duba, saboda wani lokaci ba wani gefe ba ne zai zo yi wannan abun ma. Wanda kake tare da shi, dan uwanka, ba mamaki ko wani makusanci, makocinka ko wani abu, shi zai iya aikata wannan abun. To saboda haka a sa ido, a ba da kula sosai wajen kula da yara.
Hukuma ya kamata ta shigo ciki, a tsaurara hukunci a kai, a kwatanta akan waɗanda aka kama su da irin wannan hukuncin. Zai sa ko da mutum yana so a ran shi ya ji tsoro kuma ya kiyaye. Sannan iyaye kuma su ba da gudunmuwa da yayu da makwabta akan 'ya'yan 'yan uwansu da 'ya'yayensu, su dinga kulawa a kansu. Idan yarinya ta fito da dressing ɗin da ba ta yi ba, ko da ummanta za ta fito ta yi masifa ko babanta, a hana ta.
Ita gwamnati ta sani, sabida za ta iya, tunda mafi yawanci talla ake yi, ba 'yan makaranta ake yawan yin faɗan nan ba, mafi yawanci 'yan talla ne, sai ta samu iyayen yaran ko kuma wasu sana'u haka ko wasu agaji waɗanda za a ba su wanda za su na riƙe kansu haka, suna dogara da kansu.
Ni na ga a tunanina idan ana yin haka kamar faɗin zai yi sauƙi.
Kuma shi ma mai yin wannan abun, muna taya shi addu'a Allah ya shirye shi. In kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya watsa aniyarsa.
Idan kuma har aka samu mutum da irin wannan laifin, ya kamata a tsaya a yi abu domin Allah, saboda shari'an duniya shine na kiyama. Idan ka yi abu domin Allah, ranar gobe kiyama Allah Ubangiji zai baka ladan wannan abun. Bai kamata a dinga amfani da dama da kuɗi idan mutum ya yi fyaɗe ma yaran mutane, a tsaya da ƙarfin mulki da ƙarfin fawa a dinga zuwa ana tsayawa ana kuɓutar da wannan mai laifin ba. Ya kamata gwamnati ta ɗauki wannan abun a matsayin cewa kamar mu muna ƙarƙashin su, saboda mu talakawa ne, ba mu da shi. Duk abin da ya faru su ne shugabanninmu, kamar yadda Allah ya ce a zaɓi shugaba, saboda idan abu ya faru ko me shugaban ka zai tsaya maka. Haka Allah ya ce, kuma kowa ya san wannan. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abun. Suna na Hadiza Umar, sai an jima.
Say no to rape. Say no. Kana ganin karama ce, wata rana za ta girma. Buɗe kunnuwanka ka ji, ka kamar da kanka kurma. In ka yi mayar wani, wata rana ka za ta girma. In ba ya kana da kan wato akwai ranar nadama. Ka tuna kamata dini to dan ba za ka dawoma ba har abadan. You have to change your life with all your gang. Haba abokina, you have to be a man. In baka da ya, kana da kanwa, ina da kyau ka yi haka da ita mana. In baka da ya, kana da yar uwa. Haba dan uwa, ka dinga tunani mana. Wanda zaka mata yar wani ne fa, in ka duba kanwar wani ne fa, kuma yar uwar wani ne fa. Ina tuna maka jikan wani ne fa. Ko kaɗan ba za ka so a yi da naka ba, haka in an yi ba za ka bari haka ba. To wai me yasa ba za ka gyara kanka ba? Za ka cuci 'yar mutane, ba ka tunanin gaba. For you is 5 minutes, to her is lifetime. You destroy her future for just one time. Some of them, because of it, commit suicide. Now I'm telling you the truth, I need the full light. Kana da kanwa, ka je ka yi da ita. Ka bi na waje kuma gashi a gida. Ko saboda kanwarka ta fi su ne, ko saboda kare na gatan su ne? Ha, real men don't rape. Say no to rape. We need some help. Hang the rapist. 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 Say no to rape.